Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
To, Malam Rabiu.
Na'am.
A mahita muke magana, musamman la'akari da waɗanda kwamishinoni ko kuma jami'an gwamnatin da a ciki yanzu mutane ne waɗanda ba su sha'awar jin ra'ayin mutum, musamman in ya saba ga abin da su suka so su yi a ciki. Kuma bai rasa nasaba da su suna yi shugabanci ba hagu fahimta. Gwamnati abin da suka ɗaukar ta kawai gwamnati ta Matawalle ce. Sun mance da su da Matawalle ba su adda gwamnati ba, al'umma adda gwamnati. Al'umma suke ma aiki. A Zamfara yanzu har yanzu maimakon shugabanni su yi ma al'umma bauta, mutane ke bautar shugabanni. In gwamna ya fito za ka ga mutane har su sujada a kai. Maimakon shi ya bi su ya yi tarire su suka tarire shi. Saboda ni gaba ɗaya an juya abun an mai sai abin da bature ka ce ma upside down. Yanzu ga yanayi irin wannan, wacce mahita kake ganin ana samu a tsari na mutane waɗanda an ka kai ga makaman gwamnati ba su son wani ra'ayi akasin abin da gwamnati so?
To, alhamdulillahi, abin da zan iya cewa, duk da yake ni ba zan ɓata lokaci na in ba da shawarar cewa mutane su yi ƙoƙarin bambanta governance da siyasa, abu ne da zai yi wahalar yiwuwa. Kama a Najeriya ne ka ce a bambanta addini da culture, yana da wahalar separating, especially ga common man da bai da ilimi. Ba abun da Matawalle zai sani shine gwamnati function ɗinta ga common man shine a kawo mashi sauyi ga rayuwar shi. Sauyin nan ko daga ina zai fito. Gwamnati abun da yake da expectation ke, ba wai ta kalilan ɗin mutane ba, ko ya yi satisfying wancan as commissioner ko as SA ko wane ne. All this while abin da naka kallo confusion ɗin da muke ciki, kamar mutum ne ya tuko mota ya kwaso mutane ciki, in ya kai wani waje sai ya aje wanga, sai ya aje wanga, sai kuma ya zagayo sai ya sake ɗaukar shi, sai ya mai da shi can ya aje. Confusion ɗin da an kai ta yi kenan all this while. So amma alhamdulillahi, kamar yadda na ce, mu bar kallon shekara 8, mu kalli shekara 4, sai narrowing mind ɗinmu mu zama specific to what is achievable to us. Misali, in ba mu kallon shekara 8, mu ce shekara 4 kawai gare mu, so za mu gaggauta duk abin da muka iya yi mu yi cikin wannan shekara 4. Ba komi idan ma ba a cimma komi ba, amma an samu kan tafarkin da za mu ci gaba.
Sai wani ya zo ya
Sai wani ya zo ya ci gaba. Gaskiya ba abun da aka ɓoyewa ba ne, kamar mace mai ciki ne, no matter how you cover it, you hide it, After period of 9 months it will appear.
Sai fita.
So yana da kyau mu runce idanunmu. Yanzu shekara 2 an ka ce misali ko, so it's not too late for me a gyara kurakuran da mun ka sani da wasu waɗanda wasu ka faɗi duka. Let's put them into consideration, mu ga menene za mu yi differently. Ai an ce Bature ya ce you cannot continue to do same thing and expect a different result. Kayi dai duk dubarunka, kayi kayi, yanzu kamar first bus stop ne an kai. So yanzu ne ya kamata let's carry everybody along. Abu na biyu da naka so in ce shine akwai wasu decision da major decision ne bai kamata ana kumbuya kumbuya kansu ba.
Kawai.
A hito kai guda a bari abban mutane suna harsashen ko haka ne ko haka ne, duka bai yiwu ba. Mutanen nan da kuka ganin su ba kowa ba ne, ba sai an tambaye decision ɗinsu ba, suna da ruwa da tsaki cikin abin nan, amma da ƙarfin Allah an nuna musu ba su da shi. Yanzu misali wanga, duk da yake harsashe ne aka yi ta yi na cewa mai girma gwamna zai koma wani fati, shin su suna ganin cewa sauran jama'a ba su da hurumi ko ba su da haƙƙin su san menene zai yi?
Sai a ta kwana.
Sai a yi ta kwana.
Yanzu a yi nan a ce it's a decision ɗin da za a bawan ga party da mambobin waɗannan party, a koma a ce an yi nan, gobe kuma ba kunya ba tsoron Allah a tashi a ce an koma.
Ana ta wahal da 'yan jarida.
Constitution bai hana ba, amma dai mutane suna da haƙƙin su san shin menene za a yi. Abu na ƙarshe.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.